أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وآله الطاهرين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ranar Laraba, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Annabi Isa alaihi salam, wanda wannan shi ne zama na 17 inda muka tsaya a cikin tafsirin suratu Ali Imran, a suratul Ma'ida, aya ta 81, za mu tashi 82.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدنهم أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. فإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce لتجدن أشد الناس عداوة, kuma kana samun mafi tsananin mutane adawa, lillazina amanu, ga wanda suka yi imani, al-yahuda, su ne Yahudawa, Yahudawa ne, wallazina ashraku, da waɗanda suka yi shirka. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, kuma kana samun mafi kusancin su ƙauna, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, allazina qalu, waɗannan da suka ce inna nasara, mu ne nasara. Zalika bi anna minhum, wancan ya kasance domin cikinsu qissisina, akwai masu wato qissisina, malamansu, wa ruhbanan, da masu bautarsu, su da ruhbanawa, wa annahum la yastakbirun, kuma sun cewa su ba sa girman kai. Amma malamai sun yi maganganu a kan sababin saukar wannan aya, wanda mafi yawan maganganu sun nuna cewa sun sauka ne a kan wasu mutane Kiristoci da suka yi imani da Annabi alaihi salam. Wasu kuma sun sarra cewa Najashi da shi da sahabbansa su ne suka yi imani da Annabi alaihi salam, kamar yadda kissar take doguwa, kamar yadda aka rawaita cewa lamma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafati ammihi Abu Talib la yaqdiru ala qatl al-mushrikeen. Lokacin da wato Annabi alaihi salam bayan wafatin amminsa Abu Talib, mun san irin kariyar da ya bashi. Abu Talib har waƙoƙi yake cewa wallahi lam yasilu ilayka bi hatta uksida fi turabi. Ya ce wallahi ba zan bari su kai gare ka ba su cutar da kai har sai ranar da aka yi mun fulo da turɓaya, ma'ana sai an sa ni a kabari. Ya ba Annabi alaihi salam kariya sosai. To bayan wafatinsa Annabi ya ga ba zai iya hana mushrikai cutar da musulmi ba. Walam yu'ammir bil jihad, kuma ba ya mai izini ya fita jihadi ba.
Amara sahaba bil khuruj ila Najashi, sai Annabi alaihi salam ya ce wa sahabbai su fita zuwa Najashi. Wa qala inna malakan salihan la yadhlim wa la yuzlamu indahu ahad. Ya ce sarki ne wanda a wurinsa baya zalunci kuma baya bari a zalunci wani. Fa kharaju ilayhi, sai sahabbai suka fita zuwa gare shi, hatta yaj'al Allahu lil muslimina faraja, har wato Allah ya kawo musulmi mafita. Fa kharaju ilayhi sirran, sai sahabbai suka fita a ɓoye zuwa garin Najashi. Ahada ashara rijalan, maza 11, wa arba'a niswa, da mata guda huɗu. Wa Uthman bin Affan, na farkon su Usman bin Affan, wa imra'atu Ruqayyah bint Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da matarsa Ruqayya ɗan Annabi alaihi salam, wa Zubair bin al-Awwam, da Zubair bin al-Awwam, wa Abdullah bin Mas'ud, da Abdullah bin Mas'ud, wa Abdurrahman bin Auf, da Abdurrahman bin Auf, wa Abu Huzaifa, da Abu Huzaifa bin Utba, wa imra'atu, shi ma da matarsa Sa'alatu bint Sa'ad bin Amr, sunan matar tasa kenan, wa Mus'ab bin Umair, da Mus'ab bin Umair da kayan musulunci na farko, wa Abu Salama bin Abdul Asad, da Abu Salama, wa imra'atu, shi ma da matarsa Salma bint Abu Umayya, wa Uthman bin Maz'un, da Usman bin Maz'un, wa Amir bin Rabi'a, da Amir bin Rabi'a, wa imra'atuhu Layla bint Abi Hatma, shi ma da matarsa, wa Hatib bin Amr, da Hatib bin Amr, wa Suhaib ko kuma Sa'ad bin Bayda, da Sa'ad bin Bayda, radiyallahu anhum ajma'in. Fa kharaju ila al, sai suka fita zuwa bakin kogi. Wa akaza safina bi nisfi dinar, sai suka hayi jirgin ruwa, suka biya rabin dinari, kuɗin fito kenan. Wa zalika fi Rajab sana khamisa, wanda ya faru a shekara ta biyar bayan hijira, kafin hijira, shekara ta biyar da musulunci kenan, a cikin watan Rajab. Sun makara da Ja'far, wa kana adaduhum 82 rijala. Bayan wayannan hijira ta farko kenan, sai hijira ta biyu, Ja'far bin Abi Talib ya fita da shi da mutum 82, suwan nisa wasu banda ƙananan yara da mata. Falamma alimat Quraish, yayin da Qurayshawa suka ji labari, wanda huwa Amru bin al-As wa sahibu, sai suka tura Amru bin al-As da wani abokinsa, shi ne Abdullahi bin Rabi'a, bil hadaya, da kyaututtuka, fi sanati sita, a shekara ta shida. كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى النجاشي على يد أبو أمية الضبي. Annabi alaihi salam sai rubuta wasiƙa bayan wani lokaci zuwa ga Najashi, ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa, shine Amru bin Umayya, wanda muka faɗa a karatun baya Yahuda sun kashe shi. Wasiƙar da ya rubuta ne yuzawwija Ummu Habiba, cewa Annabi alaihi salam zai auri Ummu Habiba bintu Abu Sufyan. Fa arsala Najashi ilayha. To Najashi da ya karanta takardar nan, sai ya aika wa da Ummu Habiba jariyatun yuqalu laha Abra, wata baiwarsa, wata kuyangarsa da ake ce mata Abra, tattabi'uha fi kitabun Nabi sallallahu alaihi wa sallam, Da ba ta labarin Annabi alaihi salam yana neman aurenta. Wa mata auda laha surura. Da aka gaya mata, sai abin ya ba ta farin ciki sosai cewa Annabi yana neman aurenta. Lidhalika fa'adanat li Khalid bin Sa'ad bin Abi Abul As hatta ankaha ala sadaqin 400 dinar. Sai wato Khalid bin Sa'id bin Abul As sai ya jagoranci auren da ita da Annabi a kan sadaki dinari 400. Wa kana khatiban li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an-Najashi. Sarki Najashi shi kuma shi ne ya karɓa auren, ya karɓa Annabi alaihi salam. Fa an qala ilayha lin Najashi 400 ala yadi Abra. Sai Najashi ya tura wannan kuyangar tashi Abra ta je ta kai mata sadakinta dinarin 400 nan. Da ta falan ma ja da ta je wurin ita Ummu Habiba a fata 50 dinar. Sai Ummu Habiba sai ta yi mata tukuncin dinari 50. Faraddat, sai ta mayar mata, ta ce ba za ta karɓa ba. Wa qalat, sai ta ce amara malik Allah akhudhu minki shay'a. Da ta ce sarki ya ce kar na karɓi komai a hannunka, kar in karɓi tukunci. Wa qalat, sai ita Abra ta ce mata ana sa'imatu kulli malik, ni ce nake kula da man sarki wa thiyabuhu, da kayan sawarsa. Wa qad saddaqtu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ce ita ma ta yi imani da Annabi alaihi salam, wa amantu bi, kuma ta gaskata da shi. Wa hajatu minki, sai ta ce amma ni buƙata ta kawai shine an taƙara ummi Musa, idan kika je gun Annabi alaihi salam ki ce ina gaishe shi, shine buƙata ta kawai. Wa qalat, sai ta ce, sai ta Amura ta ƙara ce mata kuma, sai kai wa Ummu Habiba ta ce mata na'am, to na karɓi saƙonki. Wa kada amara malik nisa'uhu an yab'athna ilayki bima indahunna min audin wa akbar. Sai ta ce sarki ya sa matansa su haɗa miki ɗan turaren wuta da turare duk wanda za a kawo miki na aminci. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yarahu alaiha wa indaha la yunkaru. Annabi yana ganin wannan turaren da kuma turaren wutan da a wurinta, amma bai taɓa wato inkarin wannan ba, ya nuna baya so. Qalat Ummu Habiba, Ummu Habiba ta ce fa kharajna ila al-Madina. Bayan an gama komai sai muka fita zuwa Madina. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Khaibar. Annaba lokacin yana Khaibar. Kaga a shekara ta nawa ne? Shekara ta 7 kenan bayan hijira. Shi ne aka yi yaƙin Khaibar ko? Aka yi Khaibar ta 7, shekara ta 8 aka yi fitowa. Ta ce fakaraja man kharaja ilayhi. Da muka ga a cikin sahabbai wanda muka to daga Habasha, wanda suka iya samun ikon zuwa Khaibar yaƙi, suka fita tare suka ba Annabi. Wa qamtu bil Madina, tace ni kuma na zauna a Madina ta qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi ya dawo. Wa kana yas'aluni an Najashi, da ya zo ke tambaya ta game da sarki Najashi. Wa qara'a alayhi min Abraha as-salam. Tace sai ta faɗi saƙon wannan Abraha ɗin.
Ta ce a gaida Annabi alaihi salam. Faradda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi salam, Annabi ya mayar mata da amsa cewa shi ma yana gaishe ta. Wa anzalallahu, sai Allah ya saukar: asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Tsammanin Allah ya sanya soyayya tsakanin waɗanda suka yi adawa da Annabi. A lokacin kaga ana an ce latajidanna ashaddan nasu adawatan lil ladina amanu wal ladina ashraku, wanda suka yi shirka su ne mushrikan Maka. To ta ce sai ayar nan ta sauka, wataƙila Allah ya haɗa soyayya kuma su da suna ƙauna Annabi alaihi salam. To ta ce wannan ya'ani Abu Sufyana, ana nufin Abu Sufyana ya ga yana cikin mushrikan Makka. Muwadda da ake nufi a ayan nan ta ce bi tazwiji Ummu Habiba, auren Ummu Habiba da Annabi ya yi, kuma ya Abu Sufyan ce ga shi makiyin Annabi ya alaihi salam. Wannan ma sami Abu Sufyan kala, da Abu Sufyan ya ji sai ya faɗa ya ce alfaru la ya ƙaramu anfu. Wani karin magana ne da Laraba ya suke yi, kamar yana nuna cewa wai aurenta da ya sai ya ƙara daraja. Kuma ya ga Annabi alaihi salam ai duk wanda ya rabu da shi shi yake samun daraja. Da abin da aka ce wannan riga Annabi ce alaihi salam, to ba rigar da ta fi ta daraja. In aka ce wannan takalmin Annabi ne alaihi salam, to ba abin da ya fi su daraja. Duk abin da aka raba shi da Annabi sai ya bunkasa. To sai ta ce wa ba'athan Najashi bi qudum wa ba'da qudumi Ja'far. Bayan Ja'far da wayannan sun dawo, sai Najashi ya turo ɗan sako zuwa ga Annabi, ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Annabi alaihi salam. Ibnu Azha bin Ashama bin Abubakar. Ɗan aiken, jagoran aiken shi ne Azha, ɗan shi Najashi ne. Da sunan Najashi Ashama bin Abubakar shi ne sunansa. Annajashi title suna ne na sarauta, kama a ce Kaisar, sarkin wannan malikin Rum, a ce Kaisar, ko a ce Kaisar da Kaisara duk su title ne. Kama a ce Fir'auna, title ne na sarautar Misra. To Najashi shi ma sunan title ɗin ne, ga sunansa Ashama. To ɗan aiken da suka zo a kan jagorancin ɗansa fi sittina rijala, da mutum 60, waƙa taba ilai, da wasiƙan Najashi an rubuta ya sa: ya Rasulallahi, ashhadu annaka Rasulallahi, na shaida kai manzon Allah ne, sadiqan musaddiqan, ina gaskatawa abun gaskatawa. Wa qad bay'atuka, ya ce na ma mubaya'a, wa bay'atu ibna ammika, na wa dan baffanka mubaya'a, shine Ja'far. Wa aslamtu lillahi rabbil alamin, kuma na miƙa wuya, na musulunta zuwa ga Allah ubangijin talikai. Wa qad ba'astu ilayka ibni Adha, na turo dan aike na shine ɗana Adha. Wa in shi'ta, ya ce idan ka ga dama, ana atika bi nafsi, in zo da kaina. Wassalamu alaikum, wassalamu alaika ya Rasulallah. To shi ne ƙarshen wasiƙa. To sai mai ruwaya ce faraki safina, sai shi Najashi suka hau jirgin ruwa su biyo Annabi alaihi salam fi asar Ja'far wa ashabi, a bayan Ja'far bin Abi Talib da sahabbansa. Hatta idza kanu fi wasfil bahr, sai da suka je tsakiyar ruwa, garaku, sai jirgin su ya dirmiye. Wa fa Ja'far wa ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Ja'far ya cika wato alƙawarin Najashi da jama'arsa. Hatta Idza kana fi 70 rijalan alaihim siyabu suf. Mutum 70 ne suka zo, a sun sa kaya na suf, kamar ka ce kaya ne na wato auduga ko da aka yi su da fatar dabbobi. Minhum ithnani wa sittuna min Habasha, mutum 62 daga Habasha, wa thamaniyatu min ahli Sham, mutum takwas kuma daga Sham, kaga 70 kenan. Faqara alaihim salam, sai suka zo suka yi wa Annabi sallama, suka gaishe shi. Faqara alaihim suratu Yasin, Annabi ya karanta musu suratu Yasin ila akhiriha, zuwa ƙarshen ta. Fabakau hina sami'a alqur'ana, suka yi ta kuka lokacin da suka ji alqur'ani. Wa amanu, suka yi imani. Wa qala, suka ce amanu, sun yi imani. Qalu ma ashbahu hadha, suka ce wannan mamakin kama da wannan karatun bima kana yanzu ala Isa alaihi salam, ya yi kama da abin da aka saukar da Annabi Isa alaihi salam. To sai fa anzala wala tajidanna ashaddan nas. To sai wannan aya ta sauka cewa la tajidanna ashaddan nas adawatan lil ladina amanu yahud, mafiya tsananin adawar mutane ga waɗanda suka yi imani al-yahudu, Yahudawa ne, wallazina ashraku, da mushrikan Maka. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, za ka samu kuma mafi kusancin su soyayya lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, alladina qalu inna nasara, su ne waɗanda suka ce mu ne nasara. Kaga Najashi ya yi ba nasare ne, addinin nasaranci yake, kirista ne, amma ga yadda ya riƙa musulmi suka rayu a gurinsa tun daga shekara ta 5. Annabi ya hijira a shekara bayan shekara 8 ko, sannan ya zo shekara 7 a Madina, sannan suka dawo gun Annabi alaihi salam. Ta shekara 15 ya riƙe sahabban Annabi alaihi salam. To a nan malamai sun ta magana da aka ce la tajidannahu mawaddatan, cewa da aka ce aka same su, wato su ne mafiya ƙauna, suna ƙaunar musulmi. To me yasa aka ce su ne mafiya soyayya? Wasu malaman suka ce abin da ya sa saboda su addininsu akwai tausayawa a ciki. Allah ya ce kuma qaffaina ala atharihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa ibn Maryama wa atainahu al-injila wa ja'alna fi qulubil ladina ittaba'u ra'afatan. Kaga tausasa, Allah ce sai muka sa a zuciyar waɗanda suka ba Annabi Isa ra'afatan wa rahma, tausayi da jin kai, wa rahbaniyatan ibtada'uha, kai suka ma ƙirƙiri rubanci, wato mutum ya keɓe ta ibada. Ba ka tabna alaihim illa ibtigha'a ridwanillahi. Amma wannan fa ba Allah ne ya ɗora musu ba, su suka nemi haka don neman yarda Allah. Amma ƙarshe ba ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye abin yadda ya kamata. Mutum zai fita daga cikin danginsa, ya fita daga yan uwansa, ya je ya gina hasumiya ya shiga ya ta bauta. Shi ne rubaniyancin. To shi ne malamai suka ce ai mawadda ɗin da Allah ya ce a nan shi ne ra'afatan wa rahma da Allah ya sanya a cikinsu. Amma wasu malamai suka ce wa fi kutubihim man darabaka ala kaddika al-ayman fa ajr lahu kaddaka al-aysar. A cikin Injila an rubuta idan mutum ya mare ka a kuncinka na dama, to ka ba shi na hagu ya ƙara mara. To da na ga wannan kalma a cikin littattafan tafsir, su Ibn Kasir, a su Qurtubi, su malaman tafsiri da yawa sun kawo, Sai na ce bayan duba Bible ko za a samu. Da na duba sai na samu akwai a Matthew 5 verse 38. Shi wannan Matthew ɗin shi ne Mata suke ce mai kamar da Hausa haka, ko kuma a da Larabci kamar Yushau bin Mata kenan ko Mata. An ce ɗaya ne daga cikin wannan sahabban Annabi a Isa alaihi salam, su ne hawariyun ko su 12. To wasu malaman sun ce, masu bincike sun ce Matthew ɗin yana ciki. To a cikin Bible ɗin Matthew sura ta 5 aya ta 38 zuwa ta 48, wanda NCV shi ne New Century Version, wato "You have heard that it was said, an ear for an ear. You have heard that it was said." Kun ji cewa an ce, an ear for an ear, wanda ya cire ido a cire mai. Kaga a can mun karanta wa katabna fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini. To gashi a Bible, to ai wa katabna dawa mun fassara, an rubuta a cikin Attaura da Injila, haka Allah ya ce cewa annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini. To gashi na har yanzu a Bible din yanzu akwai an ear for an ear and a tooth for a tooth. Duk wanda ka cirewa haƙori a cire mai, a cire mai. But I tell you, ya ce kuma na gaya muku, don't stand up against an evil person. Kada wato ku na fito na fito ga wanda yake shaitani ko wanda yake bijirarre, kan ku fito na fito da shi. If someone slaps you on the right cheek, turn him the other cheek also. Kaga exactly abin da malaman suka ba. Idan wato mutum ya mare ka a kuncin ka na dama, ka ba shi na hagu ya sake ba. To shi ne wasu malaman suka ce ai dama su Nasara a addininsa Allah bai rubuta musu jihadi ba, ba jihadi a ciki, addini ne na zaman lafiya. Dama kuma ka ɗabi'un Annabi Isa ya suke. A ce wata rana ya to sai ga wato alade ya tara hanya, sai ya ce idfa bissalam, ya matsa cikin aminci, alade ba. Kuma Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda malamai suke faɗar rayuwarsa, shi ba shi da gida, kawai duk inda dare masa a nan zai samu ya kwanta ya tashi, ya baccinsa ya tashi, saboda tawadu da gudun duniya. To haka akwai ma'ayoyi da yawa kamar ayar rajul, ayoyin alwala har yanzu suna cikin Bible. Akwai wasu za ka same su ba su canza ba. Zalika da annahu, wancan ya kasance domin su qisisin wa ruhban. Qisisin shine jam'i ne na alqis, wato malamansu, kamar yadda wato Kudru, ɗaya daga cikin malaman lugha, ya ce alqis wal qissis al'alim bi lughatin Rum, malami kenan da yaren Rumanci. Ar-ruhban al-ubad, ina ce ar-ruhban mai bauta kenan. Ashabu sawami, waɗanda suke gina hasumiya su shiga su ta bauta, su ne wato ana yin jam'insa su shi ne ruhban, mufradinsa rahib. Amma wasu malamai suka ce ruhban ɗin yana iya zama jam'in shi. In ka ce wato rahib jam'in ruhban, kamar ka ce kenan misali rakib wa ruhban, rakib mahayi, ruhban mahaya, kaga rahib ruhban. Wasu suka ce ma ruhban din yana iya zama mufradi, kamar misali inda za a ce qurban Wa qarabin, kaga in ka ce ruhban jam'i, sai ka ce ruhabin, sai ya zama jam'i. To a qissisina wa ruhban, ko kuma zalika bi annahum qissisina wa ruhbana, wato a cikinsu akwai malaman nan nasu da masu bauta, wa annahum la yastakbirun, kuma su ba sa girman kai, ma'ana idan suka ji gaskiya suna karɓarta, ba sa wato rigima da ita. Tara a'yunu wai za su yi ma unzila ila rasul, idan suka ji abin da aka saukar zuwa ga manzo, shi ne alƙur'ani, wato sanda annabi alaihi salam ya karanta musu alƙur'ani, suka ga alƙur'ani, tara a'yunuhum tafidu min ad, sai ka ga ai idanunsu tafidu min ad, tana kwararar da hawaye, tana zubar da hawaye. Kinaya ce nan Larabawa, kaga fara yafi, kaga kwarara ke, kamar yadda mawaƙi yake faɗa: fa fadat dumu'ul aini minni sababatan ala nahri hatta balla dam'iya mihwal. Inda Imrul Qais ko lokacin da ya ce da ya je ya ce lokacin da wato ya je rabuwa da budurwarsa, to a wannan lokacin ya ce abokai da ‘yan uwa suka zo ana ba shi haƙuri, la ta hamid nafsan fata jammu, kai ko ka kyautata haƙuri. Ya ce da suna ba shi haƙuri, fa fadar dumu'ul aini, ya ce sai hawaye ya rinka zuba daga idansa yana kwarara. Fa fadar dumu'ul aini minni sababatan, yana kwarara gare ni saboda bege, alal nahari, akan karantarwar kirjina, ko kuma alal nahari, akan masokin raƙumina, hatta balla jam'iya, har wato hawaye na ya jiƙa mihwani, barkar takobi. To ka shi ne tara ayyun tafidu min ad-dam, tana kwararar da hawaye. Wasu malaman suka ce abin da ake cewa tafidu min ad-dam, lokacin da wato mutum ƙwalla ta cika idonsa, ruwan hawaye ya rinka fitowa da yawa, shi ne tafidu min ad-dam. Mimma arafu min al-haq, saboda wato abin da suka ji na gaskiya. Da da suna cewa rabbana amanna, ya Ubangiji mun yi imani, mun gaskata wannan annabin naka, mun gaskata wannan littafi da muka ji daga wajensa. Faktubna, ya Ubangiji ka rubuta mu ma'a shahidina, tare da masu shaida, su ne ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Domin ita wannan al'umma ta annabi alaihi salam, Allah cewa ya kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf, ɗaya aya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ya ce mun sanya wannan al'umma ta zamto shuhada 'ala an-nasi, ta zama mai shaida ga al'umman da suka wuce a baya. Ranar alkiyama mutanen annabi Nuhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira annabi Nuhu, zai ce to ka isar da saƙona? Ya ce eh, na isar ya Ubangiji. Sai a kira al'ummarsa, sai su ce mu ba wani mai manzo da ya zo mana ko mai gargaɗi. Sai Allah ya ce kai annabi Nuhu, waye shaidarka? Sai ya ce Muhammadin alaihi salam wa ummatu, annabi da al'ummarsa. To kaga shine wato shuhada ala nas wa yakuna rasul alaikum shahida. To shine ita wannan shaida da wato al'umma annabi alaihi salam da za su ba. Da ɗaya da Allah yake cewa wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa sammakum almuslimina min qabl fi hadha liyakuna rasula shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas. Kaga za mu shaida akan sauran al'ummai. To shi ne faktubna ma shahidina, mu ma ka sanya mu da masu shaida. Ibn Abbas shi ma ya ce wannan aya ta sauka ne akan Najashi da wato mutanensa.
Lokacin da Ja'far bin Abu Talib ya karanta musu Alƙur'ani, suka kuka, suka kuka sosai saboda tsoron Allah.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Suna cewa ma lana la nu'minu billahi, me ke gare mu ba za mu yi imani da Allah ba, ma ja'ana min al, da abin da ya zo mana na gaskiya shine Alƙur'ani. To shine abin da wato su Nasara suka faɗa: me yasa ba mu imani da Annabi alaihi salam ba bayan ga gaskiya ta zo mana? Wa natma'u an yadkhulana rabbuna, muna wato nema a wurin Ubangijin ya shigar da mu ma'al ƙaumin salihina, tare da wato mutane da suke salihai, ma'ana ya shigar da mu aljannarsa tare da bayansa tsarkaka. Fa asabahum Allahu bima qalu, sai Allah ya saka musu da abin da suka faɗa, ma'ana ya yi musu sakayya bisa imaninsu da gaskatawarsu da abin da suka yi ikirari da shi suka furta na gaskiya. Me ya saka musu? Jannatin tajri, aljanna wacce ƙorama ko kuma wacce gudana min tahtiha al'anhar take gudana a ƙarƙashin wacce wato wata ƙorama take gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha, wato suna masu dawwama a cikinta. Wa zalika jazaa'ul muhsinina, Allah ya ce kamar haka ne wato sakamakon masu kyautata. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Ƙasar mu Allah ya zauna da ita lafiya, marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya inganta mana. Allah ya dawo mana da aminci da zaman lafiya a ƙasar mu. Zuriyar mu Allah ya shirye ta, Allah ya shirye ƴaƴan musulmi baki ɗaya. Wannan unguwa Allah ya ƙara mata albarka. Masu kula da wannan masallaci Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin. Amin.
Waɗanda suke zuwa wannan karatu suke halarta Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda suke sauraro daga gida da na nesa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.